Zan sake ɗauka. Kamar yadda rayuwa ba za ta yiwu ba tare da numfashi ba, haka ni ma ba zan iya rayuwa babu ke ba. Zan ci gaba da son ki matuƙar ina numfashi.
La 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 la. Aha, ina da ke ba ni babu damuwa. Mahaɗin tunani ke kike ƙara nutsuwa. Matuƙar zan tuno ki dole rai ta wankuwa. Matuƙar zan tuno ki dole soyayya ta hauhawa.
Matuƙar kana numfashi, ni ma ina numfashi, za mu rayu tare, da ni da kai babu mai raba.
Matuƙar kina numfashi, ni ma ina numfashi, za mu rayu tare, da ni da ke babu mai rabawa.
Ashe rabo idan ya zo, tuni naka ne.
Ba mai hanawa komai wuya, zai zo gare ka ne.
Yau gashi ka zama mallaki, komai nawa ne.
Yau gashi kin zama mallaki, komai nawa ne, komai nawa ne.
La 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 la.
Samun irin ki sai dai sa'a, masoyiya. Kyawun surar ki gami da da'a, ga tarbiyya. Ki ƙaunar ki ta yi mun nisa, ta zagaya a jikina. Ƙaunar ki ta yi mun nisa. Amanar ƙauna zan karyawa.
Ina kashe ni da samari, kar ku zo wurina, na sami ɗaya tamkar da dare. Na saka a raina, sai dai ku yi mini fatan alkhairi, da ni da masoyina. Wani rayuwa ta yi daidai, ga masoyina a jikina. Wani rayuwa ta yi daɗi. La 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 la.
La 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 la.
Za mu rayu tare, da ni da kai babu mai rabawa.
To madalla, an gaida TK Adams a cikin wannan waƙa ta Zamu Rayu Tare. Kun da ji wannan wato ɗaya daga cikin kalaman soyayya na 14 ko in ce na 14 da muka karanto, da yake cewa zuci, wato yake cewa wanda dalilin da ya sa muka sako wannan waƙa kenan, ta zo daidai kenan, wanda muka ce ta fi daidai da mace ta gaya wa namiji, kasancewar irin yanayin lafazin da ya fito daga ciki. Akwai waɗanda kuma sun fi cancanta a gaya wa mace, namiji ya gaya wa mace. To kafin sannan ga wannan kuma da ke cewa na 15, 14, 13, 14. To Na 16 za mu ɗauka yake cewa, gare ni kai kyauta ne daga Allah. Murmushinka yana ɗumama min zuciyata, amma ganinka ya fi komai. Na so ka jiya, ina son ka yau, kuma zan ci gaba da son ka har abada. Zan sake ɗauka. A gare ni kai kyauta ne daga Allah. Murmushinka yana ɗumama min zuciyata, amma ganinka ya fiye min komai a rayuwa. Na so ka jiya, ina son ka yau, kuma zan ci gaba da son ka har abada. Duk saurayin da mace ta gaya wannan, wallahi na san gari ya waye ya dinga gaya wa abokansa kenan duk duniya shi yafi kowa sa'ar budurwa. To haka ne dai kalaman su, wato yana da kyau a dinga gane ma'anar ana faɗar abu masu ma'ana. Kar a dinga cewa kawai ana ɗauko abu tamkar wasa ko kuma ke ce zunzurutun maƙwallatan kaza kaza, ba sai ka ce zaurance. Faɗa abin da zai yi ma'ana wanda kuma babu wani tuntuɓe ko saɓo a ciki. To wannan kenan. Ina ga na 15 kenan, na 16 da na ce na ɗauka kenan. Zan je in duba guda ɗaya wanda shi ne zai zama na 17. Akwai guda ɗaya nan da ke cewa ina son ki, wato ina son zuciyarki, ko ki ce ina son zuciyarka. Kowa zai iya gaya kowa, amma bari mu tafi a haka. Ina son zuciyarki da ranki da gangar jikinki, ke har ma da ruhinki. Kaga a nan akwai abubuwan da kana da iko da su ko ka gansu, har wanda ma mutum bai da iko da su ko ba zai gansu ba, saboda so da ƙauna zai iya furtawa ko ya ambata. Ina son zuciyarki da ranki, gangar jikinki, ke har ma da ruhinki. Matasan masoya, na san ana ta haddace waɗannan abubuwan. Tuni ma wataƙila wani ya riga ya tafa ya rubuta mata, ya jefa mata. Ya jefa mata ko ba haka ba. To akwai waɗanda kuma so ke shiga zuciyarsu sosai sosai, kaga suna faɗar wata magana ta daban. Bari mu ɗauki guda ɗaya wanda za mu ƙarƙare, a guda ɗaya za mu ɗauka kuwa? Bari mu duba ko mu ƙara guda ɗaya. To kamar yadda na faɗa cewa da akwai wanda ya fi cancanta a ce mace ta gaya wa namiji, akwai guda ɗaya nan da ke cewa ina yawan tunaninka a duk inda nake, ko da kuwa a cikin aiki nake, babu lokacin da bana tuna ka. Ina yawan tunaninka a duk inda nake, ko da kuwa aiki nake yi, babu lokacin da bana tunaninka. To wannan za ka tabbatar da cewar mata suna da ayyukan gida da yawa, ko matar aure ta gaya mijinta wannan.